Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Yau ma dai ni ne zan ci gaba da kasancewa tare da ku, inda zan karanto mana littafi mai suna Ita Ce Sila. Littafin da shahararriyar marubuciyar nan wato Siddiƙa Habib Abba ta rubuta. Allah ina roƙonka inda ka ba mu ikon saka wannan littafi ka ba mu ikon gamawa lafiya. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Ki haƙuri ki bayyana kanki Nana Khadija baiwar Allah, ban san ina kika je ba. Ciwo na so ya sa ni larura, duk duniyar ga ta yi mana zafi. Daure ki bayyana kanki.
Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Nan da nan Laure ta rikirkice sosai, ta rikice matuƙa. Laure ta ci gaba da jijjiga Malam Audu tana faɗin wayo Allah malam ya mutu. Tani kin yi asara kin kashe mahaifinki da baƙin cikinki. Kalmar mahaifinki ta ƙarshe ita ce tsinuwa a gare ki, kin yi asara Tani, kin yi asara Tani. Haka dai Laure ta ci gaba da kuka ita ma tana ta faɗin haka.
Ina kika je ba. Ki haƙuri ki bayyana kanki Nana Khadija baiwar Allah, ban san ina kika je ba. Ciwo na so ya sa ni larura, duk duniyar ga ta yi mana zafi.
To daga nan ne muka tsaya yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. A ranar da Malam Audu ya yi kwana 7 da barin duniya, a wannan rana ne Tani ta ɗaura ɗamara ta ƙara murza kambunta. Domin kuwa a wannan lokaci ne Tani ta yi mai ɗungurungun. Ku biyo ni ku ji yadda ta kasance. Cikin garjin rana da misalin ƙarfe 1 na rana, Laure ce take zaune ta yi tagumi abin duniya ya ishe ta tana ta famar tunanin duniya tare da tunanin rasuwar mijinta. A daidai wannan lokaci ne sai Tani ta fito daga ɗaki ɗauke da fagon kayanta a cikin leda. Laure ta ƙara gigicewa ta tashi cikin hanzari ta sha gaban Tani tare da tambayar ta ina zaki. Haƙina ne in tambaye ki in san inda zaki je a matsayina na mahaifiyarki. Ina so in tuna miki cewa in ƙara gaya miki yau kwanan mahaifinki 7 da rasuwa kuma kar ki manta ke ce silar ajalinsa. Ta ƙara da cewa duk da haka kuma wannan ɗin bai ishe ki izina ba, bai isa ki zama kin ladabtu ba, yanzu shine kika tattaro kaya kike neman ficewa. To ki gaya mini inda za ki ji. Laure tana gama faɗin haka Tani ta zaro ido tare da faɗin cewa yawon duniya zan shiga domin na gaji da wannan zaman takurar. Ina buƙatar nima in je in sake buɗe idona domin duniya ta ganni nima in ganta. Kafin in tafi ina so in tuna miki kuma nima ina so in tabbatar miki da cewa ba dai kun mun baki ba, kun tsine mun albarka. To ina so in tabbatar muku da cewa tabbas bakinku ya kama ni don haka nima zan shiga yawon duniya. Ko da Laure ta ji haka sai ta karkace kai ta ci gaba da marerecewa Tani tamkar Tani ce mahaifiyarta, tamkar ba ita ce ta haifi Tani ba. Ci gaba ta da roƙon Tani tana ta famar ba ta haƙuri. Ko da ka da bakin Laure ta ci gaba da gaya wa Tani, haba Tani, yanzu rasuwar mahaifinki bata ishe ki izina ba. Kin san irin abin kunyar da kike jawo mana, kuma kin san yadda mutane suka sa ido a garin nan a kanki. Kamata ya yi a ce rasuwar mahaifinki ta samun miki izina a gare ki. Ina roƙonki da ki yi haƙuri ki ajiye kayanki ki fasa wannan tafiya. Laure ta gaya wa Tani a inda Tani ko kallon inda take ba ta yi ba barantana ta ba ta amsa. Idan kika tafi kika bar garin nan ban san yaya zan yi ba. Ki duba ki gani sanadinki a garin nan ko harka ba a yi da ni kin goga min baƙin jini. Kamata ya yi a ce kin natsu daga faruwar wannan al'amari kawo yanzu. Laure tana gama faɗin haka ta sa hannu ta riƙe jakar Tani.
Yayin da Tani ta yi sauri ta bincike jakar tata a fusace tare da faɗin cewa, "Ni fa na gaya miki, kada ki sake cewa ni ce na ajalin wannan tsohuwa. Saboda tsananin rashin adalcinsa baki ga bakin da ya yi min ba, to ni dai zan tafi, kuma babu shegen da ya isa ya hana ni tafiya inda na yi niyyar zuwa." Nan da nan Tani ta sake fuske jakarta ta tafi a fusace ta nufi hanyar waje. Ɗora hannu Laura ta yi aka ta ci gaba da rusa kuka tana faɗin, "Wato kenan yanzu ni ce shegiyar ko Tani? To tunda haka ne na bar ki kije, ga kinan ga duniyar. Kuma ba zan taɓa yafe miki abin da kika yi min ba, kuma in Allah ya yarda ba za ki albarka ba sai kin zamar wa duniya alaƙaƙai. Ki je, na sallama wa duniya ki." Laura ta faɗi haka tana cikin yanayin kuka.
Bayyana kanki Nana Khadija baiwar Allah, ban san ina kika je ba. Ciwo na
Daga bisani Laura ta ƙara da cewa, "Allah ya tsina miki albarka Tani, ba za ki taɓa yin albarka ba." Tana gama faɗin haka ta sulale ta faɗa a ƙasa, ta ci gaba da kukanta tamkar ranta zai fita. Ita kuwa Tani tana fitowa ƙofar gida ta haɗu da wata ƙawarta mai suna Asabe, ita ma ta fito da nata faggon kaya. Nan da nan suka haɗu suka rankaya, ba su tsaya ko ina ba suka nufi bakin titi. A kan hanyarsu ta zuwa ne suka haɗu da wani dattijo ɗan kimanin shekara 60 wanda shi ma a cikin garin yake. Ana kiransa da suna Haladu, inda ya tsaya ya dinga yi musu nasiha akan abin da suke shirin yi. Ko kaɗan ba su saurari wannan mutum ba in ba rashin kunya da suke famar fesa masa ba. A daidai wannan lokacin ne sai wannan mutumin ya yanke shawarar tafiya ya rabu da su, domin kuwa ya ga ba za su ji abin da yake gaya musu ba. Ko da tafiyar wannan mutum su Tani ba su zame ko ina ba sai tashar mota, inda suka hau mota ba su tsaya ko ina ba sai birni. Tani ta ci gaba da ba wasu malam labari tana cewa, "Ƙawata Asabe ita ta fara lalata ni, ita ma kuma ta lalace ne sanadiyar bakin iyaye. A lokacin da muka bar garinmu ba mu zame ko ina ba sai birnin Kano. Muna zuwa muka sauka muka haɗu da wata mai abinci. Abinka da lamarin shaiɗan, muna haɗuwa da ita muka saba. Daga nan ne wannan mata ta ɗauke mu har ta kai mu gidanta, a gidanta ne muka kwana. Sai washe gari ne muka gane cewa ita ma wannan mata ashe 'yar hannu ce. Domin kuwa ba tare da ɓata lokaci ba wannan mata ta koya mana harkar shaye-shaye. Baya ga haka ta ƙara gogar da mu akan harkar bariki, domin kuwa ita ce wadda ta fara haɗa mu da alhazan birni. Kuma babban abin takaici, wannan cikin da na yi a gida da shi nake wannan shaiɗanci. Sai bayan da cikina ya isa haihuwa ne na haife abin da yake cikina, na samu ɗa namiji. Daga nan ne sai ita wannan mata wadda take sai da abinci wadda muka sauka a gurinta ta bani shawara da in murɗe wuyan yaron ya mutu. Amma duk da haka na musanta wannan mata wadda muke kiranta da suna Ladiyo sakamakon soyayyar da take tsakanin ɗa da mahaifi. Sakamakon wannan gardama da na yi mata ta zaunar da ni ta gaya mini irin illolin da suke tattare da ni idan ina tare da wannan yaron. Saboda a daidai wannan lokaci ta riga ta fara kai mana, na fara samun kuɗi a harkar barikin sosai. Domin kuwa ina tare da manya-manyan alhazai a daidai wannan lokaci. Bayan Ladiyo ta nuna mani illar da ke tattare da ni idan ina tare da wannan yaro da kuma cikas ɗin da zai kawo mana a harkar bariki. Cikin ƙanƙanin lokaci na ɗauki shawarar ta na amsa. Daga wannan lokaci ne sai na sa ranar kashe wannan yaro, amma sanadin soyayyar da take tsakanina da shi, sai da na sa dare kwana 3 ina saka rai cewa zan kashe shi kafin safiya ta yi, amma kullum sai na kasa. Ko da Ladiyo ta fahimci haka sai ta bani wasu ƙwayoyi na sha. Bayan na sha waɗannan ƙwayoyi ne daga bisani na iya gudanar da wannan ɗanyen aiki. Cikin dare na murƙushe wuyan wannan yaro da har ya koma ga Allah ban sa masa suna ba, in ji Tani. Ni ban ma san wane suna zan saka masa ba, kamar yadda ban san tartibin wanda ya yi min cikinsa ba. Hakan ya biyo baya ne sakamakon gaskiya masu yin tarayya da ni suna da yawa.
Ciwo na so ya sa ni larura, duk duniyar ga ta yi mana zafi.
Haka na sa filo cikin dare na danne wuyan wannan yaro tun yana ihu da ƙarfi har sai da ya fara kakarin fitar rai. Ƙafafuwansa suna sama suna ƙasa. Tun ina jin kukansa har sai da na ji shiru.
Daga bisani na ɗaga na tabbatar da cewa ya mutu. A daidai wannan lokaci kwanansa 7 kwata-kwata a duniya. Tani tana gama faɗin haka ta sake rushewa da kuka. Malam yana gama jin wannan labari ya ɗora hannayensa a ka tare da faɗin wa'iyazu billahi. Sauran jama'ar da suke gurin suka kama salati. Tani ta ɗora da cewa bayan wasu shekaru masu yawa muna ci gaba da cin duniyarmu da tsinke, domin kuwa har ma mun bar wajen wannan mata mai abinci. Idanuwanmu sun buɗe, mun fara cin gashin kanmu. A daidai wannan lokaci ne ƙawata mai suna Asabe ta kwanta rashin lafiya, daga nan ne sai ta tafi asibiti. Ko da zuwanta asibiti likita ya auna ta sai tabbatar mata da cewa tana ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki, wato HIV. Daga nan ne sai muka dawo gida, ƙawata Asabe ta ci gaba da rashin lafiya. Wannan shine ya zama ajalinta. Bayan wani lokaci ni ma sai na kamu da rashin lafiya, inda ni ma na je asibiti likita ya gaya min cewa ni ma na kamu da wannan ciwo. Kasancewar cutar ba ta yi ƙarfi a jikina ba, ya gaya min maganinnika da kuma abin da zan riƙa ci, wanda yanzu ma ni har na manta cewa ina ɗauke da wannan cuta a jikina.
Ki haƙuri ki bayyana kanki Nana Khadija baiwar Allah, ban san ina kika je ba.
Amma har ya zuwa yanzu ina tare da wannan ciwo a jikina. Tunda na ɗauki shawararsa ban ƙara jin komai ba, da zarar na ji ciwon yana nema ya tashi sai na garzaya asibiti. Ko da ƙawata Asabe ta rasu, hakan bai sa na yi ladama ba. Daga nan ne ma sai na sake shiga wata uwa duniya. To a wannan lokacin ne abin da ya bani tsoro ƙwaya ɗaya, har sai da na samu labarin rasuwar mahaifiyata. Amma duk da haka ban koma gida ba, sai kuma na ɗauki sabon tunanin cewa tunda ƙawa ne da bakin iyaye suka lalata ni, sai na ɗauki alkawarin nima sai na jefa dubban 'ya'yan jama'a a cikin halaka. Na ɗaukar wa kaina alkawarin duk wasu 'ya'ya masu tarbiyya, idan har na san da su sai na shiga rayuwarsu, sai na wargatsa tarbiyyarsu kamar yadda na yi wa kaina alkawari. Wannan shine dalilin da yasa na shigo rayuwar gidan su Ibrahim bayan na samu labari akan yaran gidan su Ibrahim. Tunda na samu labarin tarbiyyar ƙannen Ibrahim a unguwar ana faɗi, sai na ɗauki alkawarin shiga rayuwarsu. A nan ne na tura yarinya ta ta je gidan a matsayin CID, inda ta je musu a matsayin 'yar aiki. Daga bisani ta yi ƙarya cewa mahaifinta ba shi da lafiya. Bayan ta gama gane min sirrin gidan ta tafi. Ni kuma daga nan ne na shiga rayuwar ƙannen Ibrahim, inda na shiga rayuwar gidansu gaba ɗaya. Tana gama faɗin haka Ibrahim ya riƙe baki cikin tsananin mamaki ya ce turƙa shi.
Baiwar Allah, ban san ina kika je ba.
To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu mako na mai zuwa, inda za mu ci gaba da kawo muku wannan labari.